تقدمنا بعلم لنا فلاح لنا بأعمالنا، فهبوا فهبوا لأوطارنا، فإن التعارف من ديننا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu saurari karatu daga bakin Malam Ahmad Guruntum, falalar da ke tare da mai yin istighfari. Malam, bismillah.
Duk abin da ya gagara buɗuwa, ya cunkushe, ya matse, istighfari tana buɗe shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba wata matsala da ta taɓa taso ni a gaba na sa ta a gaba da istighfari, ya ce kuma ban ga bayanta ba. Duk al'ummar da suka riƙe istighfari, duk mutumin da ya riƙe istighfari baya taɓewa. Neman gafarar Allah, neman afuwa da rangwame a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya riƙe istighfari, inda za mu yi ta tilawa na da'awa da annabawa manzannin Allah suka yi, duk annabin da ya zo in ya gabatar da abin da ya gabatar sai ya ce wa mutanensa ku riƙe istighfari. Yanzu ai kun ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, faqultu astaghfiru rabbakum, ya ce na ce wa mutane na ku riƙe istighfari, ku yi ta istighfari, ku yi ta neman gafaran Allah, kuna tuba zuwa ga Allah. Innahu kana gafaran, in kun nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta muku, don yana da yawan gafara. In kuma ya gafarta muku, to shi kenan kun kasa kuma kun sayar. Yursilis sama'a alaikum midirara, za ku samu ruwa mai yawan zuba mai albarka. Fari kun rabu da fari, kun rabu da fari, ba ku ba fari, ba ku ba fari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya in kun riƙe istighfari. Ɗaya daga cikin abin da ke haɓakar da tattalin arziki shine istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya mai albarka. Wa banin, Allah zai yalwace ku da 'ya'ya masu albarka. Yana daga cikin abin da magabata suka jarraba ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ko waɗanda aka jarabce su da rashin aihuwa, in aka ba su shawara su riƙe istighfari suna samun aihuwa. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku gonaki masu albarka. Ka duba yadda gonakin mutane suke ta mutuwa. To istighfari yana rayas da gona da izinin Allah. Wa yaj'al lakum anhara, ƙoramai suna ta bushewa, ƙoramai suna ta ƙarewa, koguna suna ta ja baya. Istighfari yakan rayar da kogi, yakan rayar da ƙorama, a samu abin da za a yi noma na rani da kuma gudanar da rayuwa a cikin walwala. Duka wannan na daga cikin sirrin istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Neman rangwame, afuwa, yafiya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibn adam qatta wa khairul qatta'in at-tawwabun. Kowane ɗan adam na laifi, na yin ba daidai ba, amma mafiya alkhairi su ne masu yawaita tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba alkur'ani, duk inda Allah ya zo siffanta mutanen kirki 'yan aljanna sai ka samu an siffanta su da istighfari. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah ya ce lalle 'yan aljanna suna cikin gidajen aljanna, suna cikin lambuna na gidan aljanna, wa uyun, da kuma idan dunan ruwa wadda suke gudana a ƙasan gidan aljanna. Innal muttaqin, masu tsoron Allah, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, Allah ya ce ga sunan a cikin gidajen aljanna, suna cikin gidajen aljanna, wa uyun, da waɗannan ƙoramai na cikin gidan aljanna. Akhirina ma atahum rabbuhum, suna walwala da abin da Allah ya ba su na ni'imomin gidan aljanna. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Allah ya ce fa sun kasance kafin shigan su aljannan suna masu kyautatawa a rayuwar duniya. Kamar wani ne ya ce Allah me kyautatawar? Allah ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un, ai kanu qalilan minal layli ma yanamun. Allah ce in dare yayi kaɗan suke bacci. Ana sallah, ana kaskantar da kai zuwa ga Allah, ana komawa zuwa ga Allah. Wa bil asharihum yastaghfirun. Allah ce kuma lokacin dab da ketowar alfijir, Allah ce sai su kama istighfari. Waqtus sahar, sulusul lailil akhir, lokacin da ake suhur ɗin. To daga wannan lokacin har alfijir ta keto, to shine ake ce mishi as-sahar. Wa bil asharihum yastaghfirun. Allah ce to a wannan lokacin istighfari suke. Ana so in wannan lokacin yayi dab, to kai ta istighfari har lokacin kuma da za a kira sallah. Wannan lokacin yana da wahala wani mutumin da ya koma zuwa ga Allah da zuciyarsa a lokacin ya yi istighfari, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya roki Allah, bai ga biyan buƙata ba.